Cutar da kai, babi na 40. Bismillahirrahmanirrahim. A hankali Muradi ya ci gaba da rayuwarsa a hannun ƙanwar mahaifinsa cikin ƙoshin lafiya da kulawa da soyayya har zuwa wannan lokacin da yake dab da kammala karatunsa na sekondiri. Wanda a wannan lokaci an yi auren Anti Ummi da wani yaron Alhaji Rilwan. Yadda Momi take ƙaunar Muradi haka shi ma yake ƙaunar ta, duk abin da take so shi yake mata, baya kuskurewa umarninta. Kusan ma shi ne yake mata komai na gidan, tun daga kan aikin gida da aike. Ita kanta idan tana son ta sa aiki ko aike a gidan ta ji daɗi, dole sai dai Muradi za ta sa. Babu fushi, babu ɓacin rai, babu nagaji, zai yi mata komai, babu abin da bai sani ba nata, hatta pin ɗinta na ciro kuɗi a bank ya sani. Ta yarda da shi sosai fiye da kowa saboda shi ɗin ba mace amana ba ne. Ko aiken Muradi kai canji ya rage zai dawo maka da shi. Idan ana siyar da abu 3,000 ya samu a 2,000 zai dawo maka da canjin, kowa ya san da zaman wannan. Idan ko canjin kana hannunsa ya manta bai baka ba, to ka kwantar da hankalinka, don ko wata nawa kuɗin zai yi a hannunsa ba zai ci su ba, zai baka abinka. Wannan kyakkyawan halin nasa ya sa Momi ta yarda da shi fiye da 'ya'yan cikinta, don kowa faɗawa take haka komai nata yana hannun Muradi. Haka ma Alhaji Rilwan yana matuƙar ji da shi da alfahari da shi. Ga hankali da natsuwa, uwa uba ilimi ta kowane ɓangare, boko da addini. Sosai ya shiga ran Alhaji Rilwan da Alhaji Marwan da Hajiya Aisha, don musamman take zuwa gidan saboda shi. Shi ma kuma baya wasa da su don sun bashi wani matsayi da Allah kaɗai ya sani. Afra kuwa banda haushi da bakin ciki babu abin da take. Kan shaƙuwa da ƙauna da Alhaji Rilwan da mahaifiyarta har ma da kakarta ke nuna wa Aliyu a matsayinsa na shege kuma ɗan tsintuwa. Komai su ce Muradi, kamar shi kaɗai ne a cikin gidan. Har wannan lokacin babu wani jituwa a tsakanin Muradi da Afra, don kwata-kwata ba ta ji ya kwanta mata a rai basam, sai ma haushi da kyawunsa da halayyansa suke bata. Duk da Momi ta sha faɗa mata matsayin Aliyu a gurinta, amma ita san bata yarda ba, hanyar da za ta ɓata shi take nema. Haka ma ɓangaren Kisna tana yarda da kowa a cikin gidan, amma banda Aliyu ba ta sakewa da shi. Hasali ma tsoronsa take ji. Ba ta son kallon ƙwayar idanuwansa, haka ba ta son zuwa inda yake. Tun tasowarta magana mai ƙarfi bai taɓa shiga tsakaninsu ba. Ita ma tun da ya lura da haka ya daina shiga lamarinta, ta tsakaninsa da ita sai dai ido. Wannan fahimtar da Afra ta yi ya ba ta damar nuna mata illar Aliyu a rayuwarta da ƙaskantar da shi don ta sake tsanarsa a zuciyarta. Sannan ta tabbatar wa Kisna ita da Aliyu ba uwarsu ɗaya ubansu ɗaya ba. Ta yarda 100% saboda da shi kanshi Aliyu yana nesa nesa da ita, wanda shi yana yin haka ne ba don tsana ko wani abu ba, sai don yadda ya ga Afra na bala'in santa da kulawa da ita. Da yanzu komai na Kisna yana gurin Afra, hasali ma tare suke kwana tare suke tashi. Bisa ka'idar gidan da kuma yanayin yawan sa ya sa Momi take ɗaukar mai aiki. Ta raba wa kowa aikinsa, aikin Muradi da Samir ya dawo yana wanke bayin uku. Bayin Momi da na Abba da na babban falon. Sai aike da aka ƙara masa tunda ya fi daɗin aike, idan ka aike shi shafshaf babu ɓata lokaci zai je ya dawo, saɓanin sauran yaran gidan da idan ka aike su sai ka manta ka aike su. Mufida da Afra sharan gida, yayin da Zahra ke girki. Idan ba shi da yawa, idan kuma yana da yawa duk za su saka hannu su yi tare. Shi kuma Madu shi yake wanke-wanke. Ba ɗauke wa kowa aiki ba sai auta Kisna wacce take firamare 2. Duk lokacin da Muradi ya wanke bayi sai Afra ta yi complain da cewar bayin bai fita ba. Barin ma bayin falo wanda shi ta fi shiga idan tana kallo a falon. Tana zaune a falon ita da Kisna da ke kwance a saman cinyarta tana kallo Zee World. Fitsari ya tada ita, ta ijiye Kisna ta miƙe tsaye cike da sanyin jiki tana yauƙi. A lokacin shekarunta ba za su wuce 15 a duniya ba. Sai dai ta yi wani irin girma, ta cika sosai. Ta buɗe ƙofar bayin ta tsaya ba tare da ta shiga ba, ta riƙe ƙugunta da hannu ɗaya tana kallon cikin bayin tana yatsa na fuska. A daidai wannan lokacin Muradi ya shigo cikin kayan ƙwallo zai yi wa Momi sallama. Har ya gifta inda take ya jiyo sautin muryar ta a dake. Kai, me yasa kullum baka wanke bayi ya fita ne? Ya tsaya cak yana kallon ta saboda kalmar kai ɗin da ta faɗa. I, da kai nake, bayin nan baya fita, me amfanin ka a gidan nan? An kawo ka ne ba don ka ji daɗi ba, sai dai ka yi aiki sannan a inganta rayuwarka, ba don wani dalili ba. Ban gane nufin ki ba, yayi mata tambayar fuskar tashi a haɗe. Kamar ko da yaushe kallon wulakanci ta yi masa sannan ta ci gaba da magana. Na san ka fahimci abin da nake nufi sarai, tsabar iskanci ne na 'ya'yan tsintuwa marasa galihu kake nuna kamar baka san komai ba. Ya juya yayi zai wucewarsa don yadda yake ji a ransa idan ya ce zai taɓa ta to zai mata fiye da dukan da Samir yake mata. Jin abin da ta faɗa ya tsaye da shi. Malam, ka dinga wanke mana bayi yana fita da kyau don aikin ka ne, kowa na aikin sa yadda ya kamata, amma ban da kai saboda tsabar girman kan tsiya sai ka yi aiki shafshaf ka fito, kai ba dan kowa ba sai shegen girman kan tsiya.
Da bayan bai fita ba ya zaki ci abinci ne a cikinsa? Yi maganar a zuciya yana mata wani irin mungun kallo. Ban sani ba, ta bashi amsa. Da haka idan ma ci zan yi ina ruwanka da ka wani hayayyako min kana zaro min ido kamar zaka cinye ni. Tsaki ya ja ya wuce ta direct ya tunkari ɗakin Momi yana ƙarasawa bakin ƙofar ɗakin ta ya ja ya tsaya yi sallama. Momi da ke zaune a bakin gado hannunta riƙe da waya gama wayar take nan da Hajiya Asabe Isuhu ta amsa masa sallamar tare da bashi umarnin shigowa. Muradi ya shigo cikin ɗakin ransa a ɓace cike da matsanancin ƙaunarsa. Momi ta ɗago kai tana kare masa kallo. Cikin shirin fita buga ƙwallo yake ta janyo hannunsa ta rungume shi a gefen jikinta. Cikin murya mai cike da tsantsar ƙauna ta ce, lafiya Muradi na na ganka haka? Waye taɓa min ɗana in ci mutuncin sa dan bana son ganin wannan fuskar haka cike da damuwa. Faɗa min meye damuwar ka ɗana? Momi ta ƙarasa maganar tana zare shi a jikinta ta shafa kanshi cikin shauƙin ƙaunarsa. Faɗa min waye ya ɓata maka rai? Babu kowa Momi, haka dai nake jin babu daɗi a raina. Nannauyar ajiyar zuciya ta sauke ta riƙo hannunsa. Duk lokacin da ka ji haka ka dinga karanta Allahumma la sa'ala illa ma ja'altu sahala wa anta taj'alul huzla idza shi'ita sahala. Ka ji yaro na? Ya gida mata kai alamun yaji sannan ya ce, na zo na faɗa miki za mu Agege studio ne, ba kwa gajiya da buga ƙwallo? Ni fa bana son wannan ƙwallon, na fi son ku mai da hankalinku gurin karatu. Kar ki damu Momi, ball ba zai hana mu karatu ba. Ni fa ina ganin ƙwallo zan yi da zarar na gama karatu na na secondary zan nemi club. Zaro ido Momi ta yi sannan ta ce, ni da baban ku burin muku karanci kasuwanci saboda nan gaba duk ku za ku maye gurbin sa sun da shi wancan yaki kasuwancin. Shikenan Momi, kar ki ji komai, duk abin da kuke so shi za mu yi. A'a babu takura, idan kun fi son ƙwallon ai shikenan. Za ma ku iya haɗa biyun ɗin. Suka jiyo sautin muryar Alhaji Rilwan yana shigowa ɗakin. Murmushi Momi ta yi sannan ta ce, kana ganin hakan zai yiwu sosai kuwa? To shikenan, Allah ya taimaka ya nuna mana lokaci. Amin, Alhaji Rilwan ya faɗa yana duban Muradi. Idan ka dawo ka je ɗaki na akwai wasu kaya akan gado na fito da shi ka goge min, ka ji ɗan albarka. Ya gyaɗa kai ya kalli Momi, sai mun dawo. Oke sai kun dawo, don Allah ku ba a hankali, Allah ya tsare. Amin, ya amsa ya fita daga ɗakin yana tafiya da ƙyar har ya fito falon inda kunnuwan sai ya dinga jiyo masa abin da Afra ke faɗawa Kisna yar shekara 5 zuwa 6 a duniya. Kin ga Muradin ɗan tsuntuwa ne fa, sannan ba ɗan uwanki ba ne kamar yadda na sha faɗa miki. Kar ki yarda da maganar momin ki da ta ce yayanki ne. Yayyanki su ne Yaya da Masi Samir da Mada Anti Ummi, amma ban da wannan. Da idanuna daɗi na ya tsinto shi akan titi sannan da bakin sa ya faɗa wa Gireni shi ɗin shege ne, ba shi da uba. Ba shi da bambanci da mai aikin gidan nan. Ba ki ga irin aikin da yake ba a gidan nan ba kamar bawa. Kisna ta yi shiru tana jin ta a daidai lokacin da Muradi ya ƙaraso tsakiyar falon. Ya ja ya tsaya yana duban ta, zuciyarsa ta zo iya wuya yana jin kamar ya shako ta yi ta dukanta har sai ta daina numfashi. Gaba ɗaya kan shi ya kulle ya rasa me Afra take nufi da shi. Zuciyarsa na ayyana masa ya kira Yaya Badamasi ya faɗa masa abin da take masa a yi ta ta ƙare tunda ya lura shi kawai take ɗan shakka a gidan. Yayin da wani ɓangaren na zuciyarsa ke hana shi kada sanadiyar hakan da zai yi ya janyo zumuncin sai ya samu matsala. Garin neman gira kuma a kwaɓe. Me ka wani tsaya kana kallo na don ina faɗa wa yarinya gaskiya? A yadda nake jin tsanar ka wallahi zan iya lalata maka rayuwa. Ta faɗa cikin ƙarfin hali. Yayi shiru yana mamakin ta, karamar yarinya da ita amma idan ta zaro magana sai ta kusan tarwatsa zuciyar macen. Duk abin da zaki yi ki, amma ina tabbatar miki ba za ki yi nasara akan Aliyu ba. Dan Aliyu ya zame miki ƙarfen kafa, ya zame miki ciwon ido, babu yadda zaki yi da shi a cikin gidan nan. Saboda daƙiƙanci irin naki, shekarar ki 15 a duniya amma ki zauna kina ɓata tunanin yarinya yar shekara 6. Ya faɗi haka yana ƙarasowa inda suke zaune, kai hannu zai ɗauki Kisna ya ji saukar duka a kunnensa. Kisna ce ta buge masa hannu tana janye jikinta daga nashi. Murmushin jin daɗi Afra ta yi sannan ta miƙe tsaye, da ni da ita za mu hana ka jin daɗi a cikin gidan nan. Duk inda ka yi a cikin gidan nan sai mun hana ka sukuni da kwanciyar hankali. Ta soma daga kafafuwanta, Kisna na runguma a kafaɗanta tana kallon Aliyu a kyamace. Jiki a sanye ya fice daga falon inda ya iska Samir yana tsayuwar jiran fitowarsa. Shi ma sanye yake da kayan ƙwallo. Kallo ɗaya Samir ya yi masa ya fahimci akwai damuwa a tattare da shi, ya yi saurin ƙarasowa inda yake riƙo hannuwansa. Yana tambayarsa sai dai kamar kullum.
Amsa ɗaya ya bashi, babu komai, ya sa kai ya dumfari gate ɗin gidan. Shi ma ya biyo bayansa suka fita tare. Har kusan 6 da wasu 'yan mintuna suna fili suna buga ƙwallo. Duk da Aliyu yana ta samun nasara akan abokan karawarsa, hakan bai wanke masa zuciyarsa ba. Tunani yake tare da ƙudurta abin da zai yi wa Afra wanda zai sa ta fita hanyarsa ta yi rayuwarta ya yi nashi. Ana tashi kai tsaye gida suka nufi, suka yi wanka, suka sauya wasu kayan, suka nufi masallaci. Zanne Momi take a cikin katafaren falon Alhaji Rilwan mai ɗauke da launuka daban-daban da kayan alatu, ga kujeru da suka zagaye falon. AC mai sanyaya ɗakin, tibin jikin bango, plasma, ga na'ura daban-daban mai ba da sanyi da zafin falon. Falon ya haɗu sosai don kusan ya fi kowane falo da ke cikin gidan tsaruwa. Duk wani mai rai da zaran ya so cikinsa dole ya yaba tsaruwansa. Ta miƙe akan doguwar kujera tana bacci, bacci ya kwashe ta ne yayin da ta kunna talabijin tana kallon tashar MBC Action. Ana wani fim mai daɗi da take so, don haka bata san lokacin da barci ya ɗauke ta ba. Afra ta shigo falon ta ce Momi, ta ji ta shiru alamar ta yi bacci. Can Momi ta farka ta ce lafiya an ji kira sama sama kika ce unguwa za kina tashe ki ƙarfe 3. Murya can ƙasa Momi ta ce jiran direba nake yi, duba mun ko ya dawo. Ai ya dawo ya yi sallama, kina bacci, kina ina an ce masa kina sitting. Yanzu yana ina? Yana kan kujera a waje yana jiran fitowar. Ta tashi ta shiga ban ɗaki domin wanke fuskar ta, ita kuma Afra ta fito ta dawo falo. Momi ta fito ta sa ma fuskar ta hoda, ta kawo katon hijab ɗinta ta saka, ta ɗauki jaka ta riƙe ta fito daga sitting room zuwa babban falon gidan. Dab da za ta karaso tsakiyar falon ta hango Muradi hannunsa riƙe da safa da yunifom ya dungure kan Madu da ke zaune yana buga game, shi kuma Samir yana kwance akan tayis riƙe da waya yana danne-danne a Facebook. An wanke muku kaya, kwashewar ma sai an yi muku. Ya take kafar Samir ɗaya har sai da Samir ya saki ƙara ya zuba masa duka, ya tsallake shi ya shiga ɗaki ya buɗe wardrobe ya zuba na Madu ya fito daga ɗakin yana rera waƙan. A daidai lokacin da Mami ta ƙaraso filin falon, kai Samir ka dinga maintaining ɗin safarka tun da baka da jimirin wanki. Muradi ya kalli Mami ya ce Mami kin ga safa na ko da ta baya yi wallahi kamar bana sawa, hatta abokaina a school suna kokawa da ni. Kafin Momi da Samir sun yi magana Afra ta yi tsigil ta ce ai kan mage ya waye, an tashi katon kazami an dawo. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Cutar da kai, babi na 41. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dan Allah malama ina ruwanki da ke yake maganar sa da zaki wani tsoma wa mutane wannan banzar bakin naki mai mungun wari. Bakin na Wike wari, ta faɗa a hassale tana zabga masa katuwar harara. Hauke da baki sani ba, to bari ki ji na faɗa miki, wallahi kina buɗe bakin ki sai ki ji wani dum. Ko ƙarya ne Zahara? Yi maganar yana duban Zahara da ke zaune tsuru-tsuru jin abin da Samir ya faɗa. Saurin girgiza kai Zahara ta yi, ni dai ban sani ba, kar ka sa ni a cikin maganar ku. Kin san gaskiya malama, kai ba kya son faɗa ne dan karta miki bala'in ta da ta saba, amma dai gari ki faɗa ko ma samu wannan yan rainin hankalin ta shiga taitayinta ta daina shiga abin da babu ruwanta. Take Afra ta yi na rai na rai da idanu za ta yi kuka don ta ji masifar haushin abin da Samir ya faɗa. Ya rasa irin zagin da zai mata sai wannan. Momi ta sauƙi nan nauyar ajiyar zuciya ta kai hannu ta dafa kafaɗan Afra da ke cika tana batsewa ta ce, Samir a bar maganar haka, kar ka sake cewa bakinta na wari. Ita ma ki faɗa mata ta daina shiga sabgar Muradi, idan ba haka ba zan ci gaba da faɗa mata duk abin da ya zo bakina. Kai har mutane zan faɗa wa cewar bakinta na wari. Shikenan zan mata magana za ta daina. Afra ki daina kin ji diyata don ku zauna lafiya, shi ma Muradi tamkar ɗan uwanki ne. Tsaki ta ja a cikin ranta tare da cewa Allah kiyaye ya zama ɗan uwana. Ni na fita amma ba daɗewa zan yi ba, ku kular min da yarinya ta idan ta dawo daga makaranta a bata abinci a yi mata wanka a shirya ta zuwa Islamiyya. Kai kuma Muradi ka je min gidan Hajiya Asabe ka amso min kuɗi. Tana gama faɗar haka ta soma tafiya. Gaba ɗaya suka ce mata sai ta dawo. Ko bayan fitar Momi, Samir gaba ya sa Afra da sharri iri-iri har cewa yi tana da warin ƙashi. An gaya miki tsanar Muradi shine abu mafi sauƙi a zuciyarki, san ba zan yarda da haka ba. Kina masa zan ɗauki mataki tunda shi ba zai iya ramawa ba. Ya fi tsawon minti 5 yana zaginta, tsanarsa tsana ce da ba za ta taɓa dainawa ba a ranta. I hate him so much, musamman yanzu tsakani ta da shi zallar ƙiyayya ce. Akan wani dalili zaki tsane shi? Me yayi miki? Ki faɗa min, idan ya taɓa miki wani abu ne sai na sa shi ya roƙe ki ki yafe masa. Babu abin da yayi min, kawai dai bana son shi. Kar Allah ya so ki so shi. Ki zo ki kashe shi tunda ba kya son ganin sa. Wawiya kawai. Samir ya dinga zuba mata ruwan bala'i. Babu shiri ta miƙe ta bar gurin, yan rainin wayo kawai. Gara ki kama kanki tun wuri wallahi, idan ba haka ba sai zaman gidan nan ya gagare ki, mai kan karas kawai.
Gabaɗi suka kwashe da dariya banda Muradi da ya fita daga falon zuwa nasu ɓangaren don shiryawa ya tafi aikin Momi. Gaskiya Samir baka yi ba wallahi. Da na yi me kenan? Da kace Afra na da warin baki da warin kashi bayan ka san ba haka ba ne. Oho, kenan a barta kullum tana yi wa Muradi abin da ta ga dama. Yadda take yar uwarki ba kya son bacin ranta, haka ni ma Muradi dan uwana ne. Ba zan yarda ta dinga masa abin da ta ga dama ba. Ai dukkanin su ƴan uwanka ne, idan kana yin haka zaka iya samun matsaloli da dama. Saki ya ja ya ce an daɗe ba a samu matsalolin ba. Ya ci gaba da danne-dannensa a Facebook. Har sanda Muradi ya je ya amso saƙon Momi ya dawo ya ƙara ƙarfin esin falon saboda gumin da ke tsatsafo masa. Yana tsiyayar ruwa a glass cup ya zauna akan kujera yana sauke numfashi tare da ɓaɓɓalla boturan gaban rigarsa da hannu ɗaya yayin da ɗayan hannunsa ke bakinsa yana shan ruwa. Samir ya waigo inda yake zaune ya ce na yi adding numbers da yawa fa bayan fitar ka, har na yi adding wanda ka ce kar na yi. Na gama komai amma an buɗe account ɗin. Ok, sai da kai searching wani kenan. To kai me ya kai ka bayan na ce kar ka yi? Ai na cire wannan hoton da ka ce kar na ƙara amfani da shi. Ina wanda na ce ka yi search, in ji cewar Muradi. To ai ka ce da shi Jahid zai yi amfani. Wanda ka sa tun farko fa yana nan, Samir ya bashi amsa yana ci gaba da danne-dannensa a Facebook. Shi zaka ci gaba da amfani da shi. Ok, idan dai wannan ne ai ina da hotunan ta da yawa na waya na. Muradi ya rintsa idanuwan shi sannan ya ce sai ka yi amfani da shi kawai ka huta. Wanda Jahid ya baka ma babu mai amfani da shi. Bai san kan abun ba ne halan, in ji cewar Zahara. Ina fa ya sani, yana damun kanshi a banza, duk an cinye masa yan kuɗinsa. Ai wannan Yahoo ɗin adashin da babu kwasa ne, sai an ci bakar wuya an kashe kuɗi sannan ake samu. Muradi ya karasa maganar yana murmushin gefen baki. To kai haka ake Yahoo ɗin, idan baka iya ba ka haƙura mana, sai ka ce dole sai ka yi, Zahara ta faɗa tana kwashewa da dariya. Raba da shi, ai kina ganin Samir shegen son kuɗi ne da shi. Gashi yana ta kashewa Yahoo kuɗinsa don ya samu kuɗi, gashi har yanzu bai samu komai ba sai wahala. Hoto ma da kake ganin sa shege tsada ne da shi wallahi. Idan ka je ka ba wani wayar ka je ya kwashe maka hotunan shi kenan. Dan hoto ma idan kana da shi zaka iya siyar da shi da tsada. Shiga hankalinki Zahara, babu ruwanki da aiki na. Bar Muradi ya faɗa min komai zan haƙura, amma ke wallahi za a je mu da ke. Dariya ta sake kwashewa da shi, zo ka gani, zo ka ga hoton nan Muradi. Muradi ya miƙe daga inda yake ya duko jikin Samir yana kallon sikirin ɗin wayar, sai dai hoton ya ƙi buɗewa, kusan sakan 2 hoto ya ƙi ya buɗe. Samir ya dafa kai, kar dai data na ya ƙare, ɗazun nan na yi sub ɗin 500 fa. A Samir, daga fara aiki an fara fige maka 500, before you know it. Sun tsiyata ka wallahi, ya ƙarasa magana yana kwashewa da dariyar mugunta. Mabiyu da Zahara har ma da Samir suka bi shi da kallon mamaki. Dan ba su taɓa ganin yayi dariya irin haka ba, sai dai yayi murmushin gefen baki. Shi ma murmushin ba ko da yaushe yake yin sa ba. Nan gaba sai ka siya account 5000 zaka ga an buge shi, sannan kanka zai yi fe. Ya sake kwashewa da wata dariya, wannan abun fa wahalar da kai ne zalla wallahi. Ka san irin abubuwan da Yasir ya yi losing akan wannan banzan Yahoo din na banza, duk da shi ma bai cika siyan account da kuɗinsa ba, idan ya ba wa mutane wayarsu suka yi login suna wucewa zai dawo da komai kan wayarsa. Kai dan Allah, amma Yasir shege ne, Samir ya faɗa tare da miƙewa zaune. A yadda ake zamanin kenan a gurin ku 'yan Yahoo boys. Gaskiya waɗanda ba su da waya su aka fi cuta. Kai dama wayar kama idan baka san ta kan account ba, haka za a yi maka wayo kamar kai ɗin nan ba da wani wayo ne da kai ba. Tsaf za a sace maka komai a barkana. Shi fa Yasir har neman waɗanda zai ba su wayarsa yake ya miƙa musu wayar sai ya ce su yi login, zai bar su su yi free. Mutum na gama zai dawo da komai ya canza komai akan wayarsa. Shi yasa yanzu ake jin tsoron yin login a wayar mutane. Ni fa yanzu ba komai ya dame ni ba kamar korota da aka yi. Yanzu Samir ya yi magana hankalinsa a matuƙar tashi. In gaya maka wata magana Samir? Samir ya gyaɗa masa kai alamun yana jin sa tare da kallon Muradi. Ka damu account ɗinka da yawan shiga sosai ne. Ban gane na dame sa ba. Ba a son ana yawan shiga account ɗin da aka canza sosai. Sannan ka daina bawa Yasir yana maka editing, dan yana gamawa mai Facebook zai buge ka kamar yadda ka gani yanzu. Saboda shi editing yana buƙatar abu ɗaya. Idan ka sa suna yau ka bar sunan ya ɗan jima sai ka dawo ƙasa inda kake zato Bari shi ma ya yi 2 days sai ka dawo ka canza hoto. To a haka za su gane wannan bature ne yana son ya canza tsarin sa ne. Amma farar ɗaya a ce za a canza location daga nan garin Agege zuwa wani country, farar ɗaya a ga ka canza suna, ka canza namba, ka canza password, ka sa inda ba a nan kake da zama ba. Ai dole mai Facebook zai watsa ka waje da gudu, tunda shi dole zai gane ba a nan ƙasar kake ba. Mai Facebook duk abin da zaka yi zai gane, ai dole ya watsa ka ya je ya san scam ne. Wato shi yana zaune yana ganin komai, Zahra ta faɗa. Iman yana ganin komai, amma idan ka canza one by one zai barka. Ko account ɗin Jahid da ya ba wa Yasir ya yi masa editing ɗinsa, step by step ya yi. Sai da yi tsawon kwanaki a hannunsa ba a buɗe ba, amma yana shiga hannun Yasir a ranar aka buɗe. Da yake bai bugu sosai ba, ya amsa kayansa ya sake gyarawa, sannan ya mayar masa, aka ci gaba da aiki. Suka sa dariya gaba ɗayansu. To shi Yasir editing me yake? Zahara ta sake tambaya tana dariya. Ke ai Yasir ya iya editing, ya kware sosai, har editing ɗinsa na sa a ƙwace Facebook ɗin mutum lokaci ɗaya yake canza Najeriya ya koma America. Kai baka Yahoo amma ka san komai akan shi, mai zai hana ka dinga yi? Na san zaka samo mana kuɗi sosai saboda kana da brain. Ya girgiza mata kai sannan ya ce ba na ra'ayin zama ɗan Yahoo, ba zan iya canza kaina daga yadda nake ba. Dole idan zan yi Yahoo sai na tashi daga matsayin namiji na dawo mace, ko mace ta dawo namiji, wanda a addinance haram ne. Duk abin da zan samu a harkar Yahoo zan samu ninkin sa a buga wasan ƙwallo ɗaya idan na yi, gara na ci gaba da ƙwallo har zuwa sanda zan kara karatuna na samu kulab. Shi yasa nake ta ƙoƙari Samir ya haƙura da wannan Yahoo ɗin. Wallahi hasarar kuɗinsa kawai zai ta yi a banza. Ana samun fa, ba wai ba a samu ba, amma kafin mutum ya samu ya zuba kuɗinsa da yawa gurin siyan katin waya da sayan hotunan matan Turawa. Gaskiya ka yi tunani mai kyau, Allah ya taimaka. Ka faɗa wannan mai kan karas ɗin ya daina wahalar da kanshi da 'yan canjinsa. Take Sabir ya haɗa rai, idan ni mai kan karas ne, ke ko mai bakin kabeji? Kuma wallahi karki sake ce min mai kan karas. Ya karasa maganar yana kwashewa da dariya. Wawiya da wani kanki a gurin, ya sake faɗa yana sake kwashewa da dariya. Ta buɗe baki kenan za ta maka masa nata, sai ga Kisina ta shigo da gudu. Oyoyo autar momi! Kisina ta yi wurgi da jakar hannunta da jakar abincinta ta runguma Zahara, yayin da Mufida ta miƙe ta shiga kicin. Sannu da zuwa bibin momi. Ta cire mata takalmi. Ki wa yaya Muradi da Samir sannu da gida. Kai tsaye ta fada jikin Samir da ke zaune. Good afternoon yayi Samir. Afternoon autar momi, ya amsa mata yana shafa kanta. Oya je ki yi wa Muradi sannu da gida. Ya miƙar da ita tare da tura ta gaban Muradi. Tana ƙoƙarin yin magana sai ga Afra ta dawo falon tana taka tana batsewa. Da gudu Kisina ta yi gurinta, Afra ta ɗauke ta cak ta rungume ta a jikinta tana sumbatar ta. Ta nufi firij ta ɗauko ta sauke ta, ta buɗe ta ɗauko ruwa ta tsiyaya ta bata ta sha. Ina momi na? Ta tambayi Afra tana ƙoƙarin cire uniform ɗin jikinta. Ta fita ta yi saurin sauke uniform ɗinta ta ce to wallahi sai kin goya ni kafin ki cire min uniform. Ta yi maganar tana dariya. Shikenan, cire kayan ki sai na goya ki baby na. Akwai shakuwa mai ƙarfi a tsakanin Afra da Kisna. Kisna ta sake yin dariya tana cewa Allah sai kin goya ni sannan in cire kayan. Nan Afra ta shiga rarrashinta tana lallaba ta har dai ta yarda ta cire mata kaya. Sannan ta yi mata wanka, ta yi mata shirin zuwa Islamiyya. Nan Kisna ta saka kukan ba za ta Islamiyya ba. Ita ta gaji da zuwa Islamiyya. Wata razananniyar tsawa Muradi ya buga mata. Kiwa mutane shiru sannan ki tsaya a shirya ki zuwa Islamiyya. Tsit Kisna ta yi tana ƙoƙarin haɗiye kukanta don ta yi matuƙar tsorata da tsawar da Muradi ya yi mata. Mutumin da bai shiga lamarinta tsakaninsa da ita ido ne. Malam me na yi mata tsawa kamar wata babba zaka gigita yarinyar mutane? Nan fa ba ƙauye ba ne, a hankali ake bin yara. Baby, tunda ba za ki Islamiyya ba mu je ki ci abinci na kai ki ɗaki ki kwanta ki huta. Cikin zafin rai Muradi ya ƙaraso ya fizge hannun Kisna a hannun Afra ya nufi ɗakin da kayanta suke, daga ita sai pants, ba tare da ya kalli inda Afra take ba ya buɗe inda kayanta suke ya ɗauki uniform ɗinta ya saka mata da hijab ya zaunar da ita akan kujera. Mufi da ina abincinta? Ta miƙa mata plate ɗin abinci ta makala kafaɗa. Ba zan ci abinci ba, ta faɗa tana tura baki. Kar Allah ya sa ki ci. Ya sa ta gaba zuwa Islamiyya. Afra ta buɗe baki za ta yi magana, ganin yadda Muradi ya ɗaura fuskar sa fiye da sauran lokutan baya ya sa ta kasa cewa komai, sai dai ta dinga cika tana batsewa. Shi kuwa niyyarsa da ta yi magana sai dai ta ji saukar mari a fuskarsa. Gaba ɗaya ya gama ƙudurta irin dukan mutuwar da zai mata, sai Allah ya taimaka ta ki cewa komai. Zuwan su makarantar ke da wuya ya samu malamar ajin su ya damƙa hannunta tare da cewa a kula da ita kar ta gudo gida. Insha Allahu, sai dai dan Allah idan ta dawo gida a sake yanke mata farcen hannunta saboda ya kushin yara take. Yayi shiru can ya ce duk wanda ta ya kusa ku riƙe ta sirama.
Malama ta yi murmushi tana duban Muradi ta ce, aiki suna akwai rigima wallahi, duk rabin 'yan ajin tsoronta suke ji. Da kayi mata abu da baka yi mata ba sai ta san yadda ta cije ka ko ta yakushi mutum, kuma ta tafi mutu kuka. A ɗauka ko ita aka cuta. Girgiza kai kawai Muradi yayi juyo zuwa gida. Karfe 4:30 daidai Zahara ta shiga kicin yayin da Afra da Mufida suka soma aikace aikacen gyaran gida. Kafin ka ce me sun gyara ko ina, gidan yayi tsaf. Daidai wannan lokacin ne kuma Momi ta sanyo kai cikin falon gidan ta dube su tana murmushi ta ce, sannan ku da aiki yan albarka. Suka yi murmushi suka ce, yau Momi, sannu da zuwa. Yau wata amsa ta shige ɓangaren ta ta shiga wanka, bata daɗe ba ta fito ta sauya wasu kaya, ta ɗauki wayarta ta fito falon. Ina su Muradi ne? Ban ji motsin su ba, ko sun fita sana'ar tasu ne? I, sun fita buga ƙwallo, in ji cewar Mufida. Suna zaune suna kallo a Ziwalt. Wayar Momi da ke hannun Afra tana buga game ta soma ƙara alamar kira. Momi ta dube ta tana faɗin, waye? Daɗi ne. Ta miƙa wa Momi wayar ta yi sallama suka gaisa, ya kasuwan? Ya amsa da lafiya yana jin ya na ji muryar ki kamar babu lafiya. Babu komai, gajiya ce kawai. Oke, daman na kira ni yadda kike ne, sai na dawo. Ya kashe wayar nan suka ci gaba da kallo. Suna hira kamar 'ya'yan da ta haifa a cikinta, sai ta yi musu abu sau 100 bata yi wa 'ya'yan cikinta ba. Ta tarbiyyantar da su kamar yadda uwa za ta ba wa 'ya'yan da ta haifa a cikinta. Bata ga abin da za ta saka ita da yaranta bata ba su ba sun saka ba, har zaginta ake cewar bata san ciwon kuɗinta ba. Yara suna wahalar mata da jikinsu, ko masu aiki ta ɗauko iyakar aikin da za su yi mata kenan sun wahalar mata da jikinsu. Shi yasa ba ta bambanta su da yaranta, har unguwa wata ranar da su take zuwa. Duk ƙarshen shekara mai gidan zai bari su fita zuwa Saudiya, Dubai, China, Egypt domin su huta. Yaransa 'yan hutu ne, suna samun hutu yadda ya kamata. Yaran duk abin da suke so shi ake musu, tun ba su kai haka suke gurinta ba, gashi har sun cika shekaru 15 suna tare. Matsala dai ɗaya ce, ita kuma daga Afra ne da Muradi. Ta rasa dalilin da yasa ta tsane shi. Duk da shi baya shiga sabgarta, a duk lokacin da ta yunkura za ta ɗauki mataki sai ta ga idan ta yi magana Afra za ta iya ɗaukar abin a wani matsayi. Ita kuma ba ta son ta yi mata abin da zai ɓata ranta ta dawo gurinta ne saboda soyayya da shakuwa. Tunda babu abin da ta rasa a gidansa, hasali ma iyayenta na mungun ji da ita, sai abin da ta ga dama take yi. Zamanta tare da ita ne ma yasa ta rage shagwaba da sangarci. Za ta bar ta da Samir tunda ta san duk sanda ta yi wa Muradi rashin mutunci ba zai ƙyale ta ba. Akan hanyar Kisna ta dawowa daga makarantar Islamiyya ita da kawarta Zinnira, wacce bata wuce shekarunta a haihuwa ba, Kisna ta cire hijab ɗinta tana wasa da shi. Ita ma Zinnira ganin haka ta cire nata, suna tafiya suna wasa kamar abin arziki. Sai Kisna ta ja ta tsaya tare da cewa, Zinnira, na ɗaure miki wuya da hijab ɗina na jaki kamar rago don mu yi sauri? Ba tare da wani tsoro ba Zinnira ta gyaɗa mata kai tana murmushi. Aiko Kisna ta zagaye wuyan Zinnira ta ɗaure ta soma janta da ƙarfi. Take Zinnira ta fashe da kuka tana ƙoƙarin kwance ɗaurin wuyanta, amma ina Kisna ta yi gaba har da ɗan gudunta tana murna. Zinnira na biye da ita a baya tana ci gaba da kukanta. Kwance ta amma ta har suka shigo layinsu tana jin ta har da kiran me. Tun daga nesa Muradi da ke tsaye da Jahid ya hango su ya dinga juya kai cike da mamaki. Zuciyarsa ta jagule kamar ya ɗaura hannu a kan shi, sai da ta ƙaraso ƙofar gidan ta yi masa duban tsanake, sannan ta kwance hijab ɗinta da ke wuyan Zinnira ta sa hannu ta ture ta, wuce gidanku jo. Kaɗan ya rage Zinnira bata faɗi ƙasa ba. Muradi ya yi saurin taro ta yana ƙoƙarin kamo Kisna da ɗayan hannunsa, ta kwasa da gudu ta shige ƙaramin gate ɗin gidan. Da sauri Muradi ya mika Zinnira gurin Jahid ya biyo bayan ta. Jahid na ƙoƙarin tsaye da shi amma ya ki tsayawa. Da ɗan gudun sai ya ƙarasa shiga gidan yana duba-duban neman ta. Lafiya Muradi, me kake nema? Momi, ina Kisna? Yanzu ta shigo da gudu, halan wani abu ta yi. Babu komai, ina ta shiga? Ta nuna masa ɗakin su Mafi da hanyar ɗakin ya nufa direct ya shiga, bai ganta ba. Ya tsaya a tsakiyar ɗakin riƙe da ƙugunsa yana kallon ɗakin dan gano inda ta ɓoye. Ita kuwa Kisna tana cikin wardrobe ɗin kayanta ta lulluɓe jikinta da kaya. Jikinta na rawa saboda tsananin tsoro. Ɗakin ya fara dubawa bai ganta ba. Wani tunani yayi kawai ya juya ya fita daga ɗakin ya tsaya a bakin ƙofa. Yana fita ta buɗe ta fito tana kyalkyalewa da dariya har da girgiza jiki. Bata ankara ba ta ji shigowar mutum ɗaki, ta tsure tana neman gurin ɓuya. Ya damƙi tsintsiyar hannunta ta juyo a matuƙar tsoro ta cikin wani irin masifaffen tsana ta zuba masa ido tana turo masa baki. Mu je ki ba yarinyar mutane haƙuri da kika ɗaure musu wuyan yarinya, zaki kashe musu ya ne? Yi maganar yana ɗaga ta sama ya fito da ita, aiko ta saka masa ihu. Wayyo Momi, ki ce ya sauke ni. Allah ba zan ba ta haƙuri ba. Ai ita ce ta ce na ɗaure ta kamar rago, ai kuwa ko ita ce ta ce ki ɗaure ta sai kin ba ta haƙuri ko na zane ki yau. Don Allah ka yi haƙuri kar ka dake ni, ba na son bulala, ka sauke ba zan sake ba. Cikin tsananin tashin hankali take ihun bai sauke ba.
Sai da suka ƙara so falo inda ya iska Zinnira da Jahid sun shigo tana riƙe da wuyanta. Momi ta kamo Zinnira tana duba wuyanta. Muradi, ashe ɗaura wuyan 'yar mutane Kisna ta yi shine nan tambaye ka kace babu komai. Zo nan sai na zane ki yau. Momi ta matsar da Zinnira da ke gabanta, ta kai hannu za ta damƙo Kisna. Muradi ya matsa baya kaɗan, karki da keta Momi, bari dai ta bata haƙuri sannan ta yi alƙawarin ba za ta sake ba gaba ɗaya. Mutanen da ke falon suka zuba masa ido suna kallon sa, shi da ya shigo tamkar mayunwacin zaki zaka ɗauka dukan mutuwa zai mata. Amma ya bige da iya haƙuri za ta bayar. Momi ko wani irin tashin hankali da baƙin ciki ne ya darar mata a lokaci ɗaya, saboda bata samu damar hukunta Kisna ba. Muradi ya saki hannun Kisna tare da cewa ki bata haƙuri sannan ki yi alƙawarin ba za ki sake ba. Ya faɗa yana kallon ta. Shiru ta yi ta ƙi yin magana tana shashsheka. Duk wanda ya ganta ya san tana cikin tsananin tashin hankali, amma shegen taurin zuciya ya hana ta buɗe baki. A tsawace Madi ya ce, ba da ke ake magana ba kika tsaya kina kallon mutane, ki bata haƙuri mana. Ya kai hannu zai mare ta. Muradi ya ce, no Mada, kar ka mare ta mana, za ta bata haƙuri, don Allah ya ka bari na ɗan mare ta yarinyar nan ko na shaƙe mata wuya ta ji yadda yarinyar mutane ta ji. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.